Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Gimbiya Balaraba kashi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Fakin ɗin motar yayi, da sauri wani bafadi ya fito ya buɗe masa. Ya tsaya a jikin motar ya jingina. Ya fito da wayansa yana ƙoƙarin kiran sarki. Yana zaune a falo cikin kujerar shi ta hutawa. Wani ƙaramin littafi ne a hannun shi irin na addini yana dubawa. Idanun shi sanye da farin tabarau na ƙara ƙarfin gani. Yana cikin wasu kaya na shan iska, cikin nutsuwa yake duba littafin. Sai ya ji wayar shi da ke can kan kujera tana ƙara, alamun ana kiran shi. Miƙewa ya a nitse ya ƙarasa inda wayar take, yana dubawa ya ga Modibbo ne. A nitse ya ɗaga wayar game da yin sallama. Modibbo ya ce, "Gani nan na zo, zan shigo da ita." "Wace ce?" Ya faɗa a cikin sigar tambaya. Cikin mamaki Modibbo ya ce, "Har ka manta da maganar mu ɗazu kenan?" Shi sam ya manta da sun yi wata magana da shi sai yanzu. Tsaki ya ɗan ja ƙasa ƙasa ya ce, "Na manta ne, ina fatan ka ja mata kunne dai. Baka da matsala da ita insha Allahu." Kashe wayar yayi ya ajiye ta kusa da shi, ya ci gaba da duba littafin hannunsa. A nitse Modibbo ya kalli Balaraba da ke tsaye duk jikinta yayi sanyi. Cikin zuciyarta cewa take, "Anya ba ta yi ganganci ba kuwa? Ta gudo daga gidansu, ta biyar namiji uwa duniya. Duk tsiyar naka naka ne." Amma ta yi amanna Modibbo ba zai cuce ta ba. Hannun Usman ya kama suka fara tafiya. Cikin nutsuwa yake ƙara kwantar mata da hankali, ganin yadda duk jikinta ya sanyi ƙalau. Wata katuwar ƙofa ne mai murfi biyu ta ga sun nufa. Suna isa bakin ƙofar, wasu bayi ne a tsaye. Ɗaya a wannan gefen, ɗaya a ɗayan ɓangaren. Hannunsu riƙe da wata sharɓeɓiyan bulala. Suna ganin Modibbo ne sai ɗayan ya yi saurin buɗe masa. Suka zube a gurin suna kwasan gaisuwa. A nitse ya amsa musu. Suka gaida Balaraba ta amsa a dake, sannan suka shige ciki. Ji ta yi kafarta ya nutse cikin wani abu mai taushin gaske. Da sauri ta kalli ƙasa inda ta ga ƙayataccen kafet a miƙe samɓal har inda sarki yake zaune. Wani mugun ƙamshi ne ya ziyarci hancinta. Lumshe ido ta yi cikin jin daɗin ƙamshin. Ta buɗe idonta tana rarraba shi cikin katafaren falon mai ɗauke da set ɗin kujeru guda uku. Kowanne da center table ɗin shi a tsakiyansa. Atishawa su Sadiya da Usman suka fara saboda sanyin air conditioner da ke cikin falon. Wannan atishawan da yaran suka yi ita ce ta sa shi ɗago da kansa cikin isa yana kallon su daga bakin ƙofa. Shi kuma Modibbo dama ya gano shi a can inda yake hutawa. A nitse yake tafiya domin zuwa wurin. Balaraba kuwa bata lura akwai mutum a wannan gurin ba tunda suka shigo. Shi yasa ta ga Modibbo yayi wurin sai ta saki jikinta tana kalle kallenta na ƙauyanci. Usman ne ya riƙe mata hannu ya ce, "Yayar mu sanyi nake ji." Jikinsa sai bari yake yi. Kallonsa ta yi ta ga da gaske sanyin yake ji. Ta kalli Sadiya ta ga ita ma tana takure a cikin hijabi. Tana takure sai mutsu-mutsu take. Rarraba ido take a falon tana son ta ga inda Modibbo yake domin ya zo ya kashe musu wannan abu mai sanyin, amma bata gan shi ba. Dalili kuwa yana isa wurin sarki ya saki wani labule mai igiyoyi masu kyalli, yana gudun kar ya masa halin nasa har Balaraba ta gani, shi yasa ya saki labulen. Duk iya lalubenta bata ga Modibbo ba. Ga Usman bayan atishawan da yake yi har tari yake yana kwarewa. Sam ta tsani matsalan ƴan uwanta. Kalle kalle take a falon ko za ta ga inda za ta rage fanka. A cewarta. Can ta hango wasu abubuwa a manne a jikin bango. Kai tsaye can ta nufa ba tare da ɓata lokaci ba. Ta sanya hannunta ta murɗa da ƙarfi. Ai kuwa falon ya dume da wani irin sauti. Dum, dum, dum. Da gudu ta matsa daga gurin tana zara idanu. Wanda ya daidai da fitowar su Modibbo, da sauri ya ƙarasa inda suke. Ya yi sauri ya je sai ta komai. Shi kuma sarki tun kafin ya ƙaraso gurin yake zabga mata harara. Yana ƙarasowa wurin ya mata wani kallon banza. Cikin wani irin murya ya ce, "Ke ba gidajiyan ina ce, hmm? Kawai sake ɗaga wa mutane hankali, baki abu ce sai kin yi? Ni wallahi bana son hauka." Yana faɗa yana mai zama cikin kujera, tare da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Sai ta kusa suma lokacin da ta ji muryansa. Hankalinta ya tashi sosai, sai ta nemi yawun bakin ta rasa baki ɗaya. Sun kuya da ta yi cikin jin kunya, tana tunanin abin da ya sa Modibbo ya kawo ta wurin mutumin da baya ƙaunarta. Wata zuciyar ta ce mata, kila haɗa baki suka yi domin ya wulaƙanta ki. Dama namiji ba ɗan goyo ba ne. Shiru falo ya yi, Modibbo ya rasa da me zai fara. Hannun Usman ya riƙe da ɗayan hannunsa. Ɗaya hannun nasa kuma ya riƙe Sadiya da shi. Ya kalli Balaraba ya ce, "Zo mu je Gimbiya." Ɗago kai tai tana kallon sa, fuskanta a murtuƙe ta ce, "Ina za mu je? Yusuf, dama ka ɗauko mu ne da muka tozarta mu? Ni ban ga wurin zama ba a nan." Ta karasa magana tana ƙoƙarin kama hannun Usman da ke cikin nasa. Ta yi ta yi ta ƙwace hannun nasa daga cikin nasa ta kasa. Rarrashinta yake akan ta zo ya nuna mata ɗakin nasa a saman bene. Amma furtaki ƙoƙarinta ya bar ta fita da ‘'yan uwanta.
Domin sai yanzu ta fahimci abin da yake nufi da kawo ta wurin shi, domin ya mata rashin mutunci ne. Sam ba za ta iya zama inuwa ɗaya da wannan mutumin ba. Cikin ƙasaita ya ɗago da kansa yana kallon tababar da suke yi a tsakaninsu. Ya kalli Modibbo ya ce, "Me yasa kafin ka kawo ta baka faɗa mata ba? Ni fa wannan hayaniyar da kuke ta ishe ni. Babu dole, in ba za ta zauna ba sai ta tafi. Kai da zaka taimake ta, kai ne kake rarrashin ta? In ba ta zaunawa ka ƙyale ta kawai malam, ta je duk inda za ta je, dama ta saba." Modibbo ya ɗan harare shi bai ce komai ba, ya mayar da hankalinsa akan ta yana rarrashin ta. Waɗannan yaran fa? A sharaɗinmu, dama za ta zo min da yara ne? Ya faɗa yana bin Sadiya da kallo. Modibbo ya ce ‘'yan uwanta ne, ita ce uwarsu, ita ce ubansu. Za ta zauna tare da su insha Allahu, ko aure muka yi muna tare da su. Taɓe baki ya yi mayar da kansa ƙasa yana duba littafin hannunsa. Da ƙyar Modibbo ya rarrashe ta ta bi shi sama, tare da sharaɗin gobe zai canja mata wurin zama. Sai da ya tabbatar da ta kwantar da hankalinta sannan ya sauko ƙasa cikin sauri. Ya nufi ƙofar fita ko kallon sarki bai yi ba. Saboda ya bashi haushi ɗazu na abin da ya Balaraba, san bai dace ba. Taɓe baki ya yi kawai ya ci gaba da abin da yake yi. Yana nan zaune Modibbo ya dawo niƙi-niƙi da manyan ledoji, kamar yadda ya fita bai kula shi ba haka ma da ya dawo. Kai tsaye ya wuce sama inda Balaraba take. Wajen minti 20 ya sauko ya zo ya zauna kusa da shi, ya dafe kansa da hannu guda yana sauƙi ajiyan zuciya. Share shi ya yi shi ma na tsawon minti 10, babu wanda ya ce wa ɗan uwansa ƙala. Cikin jan numfashi Modibbo ya ce, "Wallahi na rasa wani irin hali ne da kai. Kafin in kawo yarinyar nan sai da na faɗa maka kuma ka amince min. To akan me zaka ci mata mutunci? Kowa ai da koyo ya iya. Gaskiya ban ji daɗin abin da kai mata ba." Kamar da dutse yake magana yana jin sa yi masa shiru. Kofa yayi kawai yana duba agogon hannunsa ya ce, "Yanzu dai ga ta can babu abin da za ta nema. Komai na siyo mata shi. In tsautsayi ya sa da sauko, don Allah babu ruwanka da ita." Hankalinsa na kan littafin hannunsa ya ce, "Sai ka faɗa mata, ni ma babu ruwanta da ni. Haka kawai ina gidana a zo ana kafa mun doka?" Modibbo ya ce, "In dan ta ita ne sai ku shekara bata shiga harkanka ba. Na san halin kowa a cikin ku." Ajiye littafin yana wani murmushi mai ɗauke da ma'anoni daban-daban. Ya fuskanci Modibbo ya ce, "Wai dakata malam. Har tsawon lokaci ka ɗauka za ta yi ne a nan? Ina ji fa kai mata alƙawarin gobe za ka canja mata wuri. Ka zama mai baki biyu kenan?" Modibbo ya ce, "Wannan kuma kai za a tambaya, tunda da wuƙa da nama yana hannunka. Dole in ka damu za ka je ƙarasa bincike a kanta. Idan kuma ka gama shi kenan, sai ka je ka sanar da mai martaba halin da ake ciki." Sarki ya ce, "Ni tuntuni na gama bincike na a kanta kuma na faɗa maka. Amma tun da ka ce haka, insha Allahu gobe zan sanar da mai martaba halin da ake ciki." Ya faɗa yana ɗan jan numfashi, sannan ya ci gaba da cewa, "Yanzu wani amsa zaka ba mai martaba in ya aika gidan sa yarinya ne maka aurenta, aka ji cewa tana hannunka ka ɓoye ta? Kana da amsan da zaka kare kanka?" Modibbo ya ce, "Duk wannan mai sauƙi ne. Tun da kafin na ɗauko su, sai da na ji na sanar da mai gari halin da ake ciki, kuma a ranar ya ce zai aika kira masa mai unguwan da aka haɗa baki da shi da wan mahaifin nata Sallau. Wataƙila ma kana iya ganin su gobe a fadan sarki." Sarki ya ce shi kenan, Allah ya sa kan shi fi zama alkhairi, Allah ya ba ku zaman lafiya. Amin amin, Modibbo ya ce cikin jin daɗin addu'ar da ɗan uwan nasa ya masa. Hira suke sosai irin tasu. Sarki ya ce, "Gobe da misalin ƙarfe 4 na yamma, Gimbiya Azima za ta kawo min ziyara." Murmushi Modibbo ya ce, "Ka ce muna da manyan baƙi." Ya mutse fuska kawai yayi bai ce komai ba. Modibbo ya ce, "Wai Halisa ta san halin da ake ciki kuwa? Ma'ana ta san su biyu zaka aure lokaci ɗaya?" Wani murmushi ya sake cikin ƙasaita ya ce, "Ɗazun da muka gama rigima da ita a nan, sai da na yi mata fata-fata sannan ta shiga hankalinta. Ka san halina sarai, ba na son shirme." Cikin dariya Modibbo ya ce, "Gaskiya ne, rigiman Halisa babu mai iyawa da ita sai kai. Wai dan Allah yanzu ka fara son ta kuwa? Na lura kai san ba a gane cikinka, ko kana son abu baka nunawa, wai saboda me?" Cikin yanayin maganarsa ya ce, "Kowa an faɗa maka irin ka ne da kake haukacewa akan mace? Duba dan Allah shiritan da kake akan wannan kidahumar yarinya wacce bata da ko hankalin kirki. Ka zubar da girman ka ta gani, ɗazu kana bata haƙuri, ji ne kamar na tsinka maka mari saboda haushi wallahi." Dariya kawai Modibbo yake kyakyatawa da shi ya ce, "Malam, baka san daɗin soyayya ba ne shi yasa kake wannan maganar. Ina ganin in kai ne kuka ma sai kayi, da ban san halinka ba ne ba. Shi yasa nake tambayanka yaya kake ji a zuciyanka game da Halisa. Dan gaskiya ni ina matuƙar son Gimbiya, ina tunanin zan iya rayuwa da ita kaɗai." Sarki masa kallo a ɗage ya ce, "Wannan tsarin ka ne malam, ni babu wata ƴa mace da zan yi wa kuka. Akan me? Me za ta bani? Wallahi kuna bani mamaki. Wai me kuke ji ne in kuna rawan jiki akan mata? Soyayyar banza? Duk shirme ce ni a ganina." Girgiza kai Modibbo ya ce, "Gwar da kace a ganinka, amma ina nan ina addu'a. Allah ya nuna min lokacin da zan ganka kana yi wa mace 'yar murya. Ni na san koman dan daɗewa wannan lokacin sai ya zo." Lalle kuwa, ashe zaka sha zama in har ni zaka tsaya jiran wannan lokacin da kake faɗa. Ai ni ko ina son mace, Bata sai nuna mata ba a zahiri, sai ta gani a aikace. Kai dai da kaga zaka iya, ka je ka yi. Modibbo ya miƙe tsaye da niyyar tafiya, da murmushi a fuskansa ya ce, "Wannan cika bakin naka yana bani mamaki, amma dai za mu gani ai." Hannu ya bashi suka yi sallama ya fita. Shi kuwa kusan rabin kwana ya a falon yana karance-karance, sai wajen ƙarfe 3 saura ya miƙe ya haura sama. Toilet ya haura, ya ɗauro alwala, ya yi nafila kamar yadda ya saba, ya yi addu'o'insa. Sai ya jingina a jikin gadonsa yana jin casbi. Bacci ne suma fiskansa, a cikin baccin nasa yake jin motsi kaɗan-kaɗan daga barandan samansa. Miƙewa ya a nutse ya buɗe windon yana duba gurin. Sadiya ce a takure a bakin ƙofar ɗakin da suke ciki. Ta fito ta buɗe, ta tsuguna ta takure kanta a gwiwoyinta, jikinta sai rawa yake. A nitse ya buɗe ƙofar ɗakin nasa ya fito ya zo ya tsaya akan yarinya. Sam bata san ya zo wurin ba. Kallon cikin ɗakin ya yi ga haske tar, da yake ba su kashe fitilan ba. Can ya hango Balaraba akan gado tana bacci abinta, gashin kanta duk ya hargitse. Gashi rabarta duk a waje, kasancewar riga da wando ne a jikinta irin kotun ɗin nan. Rigar mai dogon hannu ce tana da botura, shi kuma wandon iya gwiwa ne, shi yasa duk sassan jikinta suke waje. Da sauri ya ɗauke kansa yana ɗan yamutse fiska, ya mayar da idonsa kan Sadiya, cikin murya mai sanyi ya ce, "Ke." Da sauri yarinyar ta ɗago da kanta tana kallon sa. A firgice za ta ruga cikin ɗaki, sai ya saurin damƙe hannunta inda ya ji zafi raɗau da alama zazzaɓi ne yarinyar take fama da shi. Ƙoƙarin fiske hannunta take cikin tsoro, ya yi ƙasa da murya sosai ya ce, "Me yasa kika fito nan? Hmm?" Shiru Sadiya ta yi tana kuka. "Baki da lafiya ne?" Daga masa kai ta yi tana zubar da hawaye. "Ina yayar taki?" ya faɗa ƙasa ƙasa. "Bacci take yi, na tashi ta taki tashi. Ni tsoron ɗakin nake, yayi girma da yawa." Bai ce komai ba, ya kama hannunta suka shige ɗakinsa. Ya fito da maganin zazzaɓi ya ciro guda biyu ya ce, "Kin ci abinci da zaki kwanta?" Daga mai kai ta yi, ruwa ya ciro mai sanyi ya miƙa mata. Ya miƙa mata maganin ya ce, "Maza ki sha kin ji ko? Yanzu zaki daina jin ciwon insha Allah." Cikin daurewa Sadiya ta watsa maganin a bakinta, ta haɗa da ruwan ta sha. Ya ce, "Mu je in raka ki kwanta, kar ki ƙara fitowa sai da safe." Tare suka fito hannunsa cikin nata. Balaraba na tsaye a bakin ƙofar kamar ta ɗaura hannunta a ka. Tana cikin baccin kamar an tashi da ta farka daga wannan nauyin baccin da ya ɗauke ta. Wanda kafin ta yi shi sai ta sha'afa saboda tunanin da ya mata yawa. Kawai sai ta duba ta ƙofa a buɗe babu Sadiya. Ta miƙe zumbur ta sauka ƙasa. Duk girman falon ta dudduba bata ganta ba. Da sauri ta dawo sama ta tsaya bakin ƙofa ta rasa abin da za ta yi. Hawaye kawai suka ƙwace mata, sai zuba kawai suke yi, zuciyarta yana ta sake-sake. Tana cikin sake-saken kawai ta ga an buɗe ƙofa. Suna haɗa ido ya saurin kau da kansa domin ba zai iya kallonta a yanayin da take ciki ba. Kai babu ɗan kwali, ga kayan jikinta duk sun fito mata da ƙeranta. Da sauri ta zo ta ƙwace hannun Sadiya tana kuka. Gabanta sai faɗuwa yake, tana addu'a Allah ya sa bai cutar mata da kanwarta ba. Rike hannun yarinyar ta yi ta mau ya ki saki. Yana son ya ga iya gudun ruwanta. Hannu ta sa tana ture shi kamar tana ture dutse, sam ya ki motsi. Cikin kuka ta ce, "Allah ya isa tsakanina da kai, mugu azzalimi, Allah sai ya saka mana, ka cuci marainiyan yarinya, sai na yi shari'a da kai." Tana kuka tana dukan kirjinsa take maganar. Lokaci guda ya fahimci abin da take nufi. Cikin tsantsan ɓacin rai damuwa ya fidda hannu ya tsinka mata mari. Zuciyar shi tana ta farfasa ya ce, "Me kike nufi da wannan maganar taki?" "Duk abin da kake nufi shi nake nufi." Ta faɗa cikin hayaniya. Abunka da dare, shi tsoronsa ma kada hadimansa ji wannan abun. Tunda wasunsu suna kwana a ƙasa, wani irin keɓantaccen guri ne wanda yake da ƙofa a ciki da waje. Saboda haka ya sa ƙirjinsa ya tura ta cikin ɗakin. Shi ma ya shiga, Sadiya na hannunsa. Yarinyar duk ta firgice. Da sauri Balaraba ta miƙe tsaye saboda faɗuwar da ta yi lokacin da ya ingiza ta. Ta yi kan Sadiya tana dukanta tana kuka kamar wata marar hankali. Tun kuɗe ta ya ƙara yi a karo na biyu, ta ƙara faɗuwa ƙasa ya ce, "Wallahi ki shiga hankalinki. Banza shashasha kawai, kin saki baki kina bacci saboda abin da kika zo yi kenan. Kin bar yarinya ta fito da zazzaɓi a jikinta. Dube gidan Allah," ya faɗa yana mata kallon banza. Ya ci gaba da cewa, "Duk abin da kike tunani na yi da ita, na yi ɗin, ke ma ba zan bar ki ba. Zan biyo dare in yi da ke. Kuma tunda kika shigo gidana babu fita, kin shigo kenan. Zan ga ƙarshen rashin kunyarki." Yana gama maganar sai ya fice daga cikin ɗakin kamar walƙiya. Sadiya ta jawo tana kuka tana duba jikinta. Ita har ga Allah ta tsorata da shi. Sam bayaninsa bai gamshe ta ba. Yana komawa ɗakinsa ya zauna a bakin gadonsa, ya dafe kansa cikin damuwa. Wannan yarinya ta ɓata masa rai. Ko neman mata yake yi, me zai tsinta a cikin wannan yarinya ƙarama irin wannan? Miƙewa ya da sauri ya je kunna CCTV kyamara. Ya saita komai. Ido ya zuba mata sosai yana kallon yadda bakinta yake motsi. Sai masifa take wa yarinyar tana yi tana kuka. Wani murmushi ne ya ƙwace masa.
Girgiza kai kawai yayi, shi mamaki ma yarinyar take basa. Da gaske zarginsa take wai yayi wani abu da wannan yarinyar? Yana zaune yana kallon ta ta cikin CCTV kyamara. Ta saka uban tagumi, da gani tana cikin damuwa. Miƙewa ya ga tayi tana gyara wa ƙannenta kwanciya, ta nufi toilet. Da sauri ya ɗauke kansa lokacin ta juya baya tana tafiya. Gabansa ya dinga faɗuwa, idansa ƙur a ƙofan banɗakin. Har ta fito da alamun alwala ta ɗauro. Yana kallo ta buɗe ƙaramin akwatin su, ta ɗauko zanin atamfa da wani ƙaton hijabi, ta yi shirin yin sallah. Can inda aka tanadi da duman sallah ya ga ta nufa ta da sallah. Agogon bango ya kalla, 4 saura minti 20. Miƙewa ya shi ma ya faɗa bayi ya ruwa. Ya yi wanka sannan ya ɗauro alwala. Ni ko na ce wannan wanka ko na mene oho, da asubar fari haka kuma shi da ba mata ke gare shi ba. Sabuwar jallabiya farakar da ita ya sanya a jikinsa. Ya ce kashe CCTV kyamara ɗin. Ta idar da sallan tana zaune tana kallon gabas. Hannunta duk guda biyu a sama alamun addu'a take. Sai ji yarinyar ta burge shi da alamu mai ibada ce. Sallar rakata ne fajr ya tayar. Bayan ya idar ya zauna yana jan casbinsa har lokacin da aka fara kiran sallan asuba. Sannan ya miƙe a nitse ya sauka. Yana sauka suka haɗu da ɗan rakiyan shi yana zaune a falo yana jiransa. Yana ganin saukowarsa ya miƙe tsaye yana kwasan gaisuwa. Suka gaisa a mutunce, sarki ne a gaba shi kuma yana bayansa har suka isa masallaci. Balaraba kuwa ta daɗe akan abin sallah. Bayan ta idar da sallan asubahin ne ta zauna tana roƙon Allah ya fitar da su daga cikin damuwar da suke ciki ita da ƴan uwanta. Bacci ne ya dinga fuskanta, don hakan abin sallan ta bingire bacci ya kwashe ta. To bayan an idar da sallan ne an yi gaishe gaishe, kowa yana so ya koma sashinsa. Modibbo yake tambayan shi amanan da ya bashi. Rasa abin da zai ce masa yi kawai ya share shi. Modibbo ya ce, "To tunda ka ka faɗa min, mu je in ga inda sau kwana." A hasali sarki ya ce, "Ni wannan bini-binin naka ne bana so wallahi. Ni yanzu bacci nake ji, jiya san ban samu na yi baccin kirki ba. Ka bi ka dame ni da zancen wata Balaraba da ta hana mutane sakat." Cikin sanyin murya da sanyin jiki Modibbo ya ce, "Mu je dai in ganta. Wallahi jiya na kwana ina mafarkin su ita da ƴan uwanta. Ina ƙaunar su a zuciyata kuma ina jin kamar ba zan yi dogon zama da su ba." Cikin mamaki yake kallon Modibbo, lalle yau ya gaskata cewa Modibbo da gaske yake son Balaraba. Bai taɓa jin tausayinsa irin na yau ba, tabbas ya yadda so bala'i ne. Sannan sai ya ce, "Akan wani dalili zaka dinga yadda zuciyanka tana maka sake-saken abubuwa marasa kyau? Na ɗauka tuntuni ka daina irin waɗannan tunanin naka." Modibbo ya ce, "Mu bar magana kawai magajin sarki, ni kaɗai na san abin da yake damuna a raina fa. Jiya kwana na ina murƙususu, ciwon ciki ya tashe ni, ka san yadda yake mun duk sanda ya taso mun." Da sauri ya kalli fuskansa ya ga duk ta yi zuru-zuru, tabbas da gaske yake yi. Sarki ya ce, "Ka yi wa Allah, ka rage wannan kulafukin da kake wannan yarinyar. Kar ka je ka tayar mana da hankali. Ka fi kowa sanin ciwonka in ya tashi, babu mai zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ba kai kaɗai ne kake shan wahala ba, har da mu baki ɗaya." Girgiza kai Modibbo ya ce, "Sam, ba soyayyen da nake wa Balaraba ba ne za ta tayar min da ciwo na ba, sai da rashin fahimtar da yake tsakaninku. Balaraba ba ta da kowa a yanzu sai ni. Ina so ka taya ni santa, ka kula min da ita." Sarki ya ce, "Shikenan, zan yi yanda ka ce, amma dan Allah kar ka jawo mana tashin hankali. In dai saboda bana sakin jiki da Balaraba ne yasa kake wannan tunanin, na daina daga yau insha Allah." Farin ciki ne kawo Modibbo, fiskan shi a sake suka shiga sashen sarki. Sarki zama yayi a cikin kujera, shi kuma Modibbo ya haura sama. Ɗakin su ya shiga, tana zaune ta zabba tagumi, tana cikin damuwa. Sadiya da Usman na zaune a gefe da gefe. Yayi sallama ya shiga ɗakin, ta ɗago da kanta. Cikin nutsuwa ta sauke kan nata ƙasa. Ya ƙaraso kusa da ita ya zauna yana murmushi a fuskansa ya ce, "Barka da asuba, sarauniyar zuciyar Yusuf Modibbo. Zuciyata tana azabtuwa da so da ƙaunarki. Ina fatan kin tashi lafiya." Fiskarta ɗauke da ƙayataccen murmushi. Ta sauko ƙasa game da sunkuyar da kanta ta ce, "Lafiya ƙalau na tashi, ina fatan kai ma ka tashi lafiya." "Lafiya ƙalau, ya kwanan bakunta kuma?" Shiru ta yi kawai har yanzu da ɗan murmushi a fuskanta. Sannan ya ce, "Sauko mu je ƙasa ku gaisa da mutuminki." Ba ta fuska ta yi ta ce, "Ba kai ne kake gaba da shi ba? Ai shi ne ya kamata ya zo ya gaishe ni." Modibbo ya ce, "Duk da ni ne gaba da shi, amma girman shi ya fi nawa, kuma a matsayinki na matata uwar ‘'ya'yana, ya kamata ki ɗauke shi a matsayin magajina. Tun da shaƙiƙi na ne, duk ranar da bana nan, shi ne zai zama miki uwa kuma uba." Ƙwalla ce ta taru a idanunta ta ce, "Wannan wace irin magana ce kake min Yusuf? Ni ka daina min dan Allah bana so." Kamar za ta fashe da kuka ta ƙara shi magana. Rarrashin ta ya fara yi cikin tausasa murya, har sai da ya ga ta kwantar da hankalinta. Sannan a hankali ya kalli Sadiya game da shafukan Usman ya ce, "Kun tashi lafiya?" Kai a sunkuye Sadiya ta ce, "Yaya Yusuf, ina kwana?" Amsawa ya fuskansa a sake. Usman ma ya gaida shi a nitse ya amsa. Balaraba ta ce, "Sadiya ai da zazzaɓi ta kwana, maybe ko bakunta ne."
Hankalinsa a tashe ya janyo yarinya yana tambayan ta jikin nata ta ce, "Ya Yusuf, na ji sauƙi, abokinka wannan mai kyau ɗin nan yana da kirki, shi ne ya bada magani na sha cikin dare." Modibbo ya ce, "Sunansa sarki, ko ki ce masa magajin sarki. Na san kuma zai yi fiye da haka ma, saboda yana da tausayi." Kicin kicin Balaraba ta yi da fiskan ta ce, "Ka gafarce ni Yusuf, ko maganar da zan yi maka zai bata maka rai. Gaskiya ka yi masa magana. Jiya cikin dare ya shigo min cikin ɗakin nan. Gaskiya ni ban yadda ba." Wani iri ya ji a zuciyarsa jin abu da ta ce, me ya kawo sarki ɗakin? Ya san halin ɗan uwan shi ba manemin mata ba ne ba, kuma ba zai ci amanarsa ba. Sadiya ta yi saurin cewa, "A'a, yayarmu ya ganni a wajen ɗaki ne, shi ne ya bani magani na sha. Ya rako ni na kwanta, ya ce kuma na daina fitowa cikin dare." Modibbo ya ce, "Yanzu na ji zance, ki yi haƙuri Gimbiya, babu abin da zai faru sai alheri. Ba halin sarki ba ne ba abin da ke nufi." Dan taɓe baki kawai ta yi ta yi shiru. Kana ya ce, "Ku tashi masu ƙasa mu gaisa sai ku karya." Miƙewa suka yi dukansu suka nufo ƙofa. Karo suka ci da shi zai hauro sama shi ma. Ratse masa suka yi ta barandan har ya ƙaraso. Ya ƙarasa hawowa, Mariya baiwarsa tana bayansa. Da alama gyare-gyare za ta yi masa wanda saba yi masa kullum da safiya. Murmushi ya saka wa Sadiya, sam ya ƙi kallon inda Balaraba take tsaye. Ciki-ciki ta ce, "Ina kwana?" Ta ci albarkacin Yusuf Modibbo, a daƙile ya amsa. Ya miƙa wa Sadiya hannu, yarinyar ma mai sauƙin kai da wayewa, sai ta sanya hannunta cikin nasa tana dariya ta ce, "Magajin sarki, ina kwana?" Cikin mamaki yake kallonta, sai kuma ya kalli Modibbo cikin tuhuma. Ya san shine zai faɗa mata wannan sunan saboda ba kowa ne ke kiransa da shi ba. Murmushi Modibbo yayi, shi kuma ya taɓe baki kawai, ya ja hannun Sadiya suka nufi ɗakinsa. Sakin baki Balaraba ta yi kawai tana kallon ikon Allah. Shi kuma yana sane ya saka wa Sadiya fuska duk dan ya musguna wa zuciyarta. Saboda yana bala'in jin ciwon zargin da take masa akan yarinya. Baya ga haka ma yarinyar ta kwanta masa, tana da hankali da nutsuwa ba kamar yayanta ba. Ƙasa suka sauka zuciyarta tana mata sake-sake kan zagewar wannan mutumin da yake akan Sadiya. Sam bata yarda da shi ba, ganin yadda yake mutane wani irin kallo. Kullum idansa a lumshe kamar munafiki. Kai, Balaraba. To Allah da ya kyauta. Masu sauraro, mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.